Tarayya ta gayyaci ƙungiyoyin ƙwadago akan shirin yajin aikin sai baba ta gani. Shugaba Tinubu ya naɗa ƙarin ministoci guda biyu inda ya bar Najeriya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Amurka. Sannan a ƙasashen ƙetare za a ji cewa Congo ta musanta rahotannin yunkurin mulki. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Litinin 3 ga watan Rabiul Awwal shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Matashin matukin baburin a daidaita sahu Auwalu Salisu da aka fi sani da ɗan baba mai shekara 22, wanda ya dawo da kuɗi kusan naira miliyan 18 da wani fasinja ɗan kasuwa daga ƙasar Chad ya manta a lokacin da ya shiga jihar Kano siyayya. Salisu, wani mazaunin unguwar Haye bayan 'Yan Kaba da ke ƙaramar hukumar Sarawa, ya mayar da kuɗin ne bayan da ya ji sanarwar batan kuɗin a Arewa Rediyo da ke Kano. Tun bayan da labarin ya fara yaɗuwa, Awal Salisu ke shan yabo da addu'a da gudunmawa da kaɗaiɗaikun mutane, ciki har da buhunan shinkafa guda uku ga iyalansa daga wani da ya buƙaci a sakai sunansa, da kuma ₦100,000 da yadi da shadda daga Alhaji Mustapha Ɗandar Sokoto. Bugu da ƙari, wani attajiri a kan ya buƙaci a sakai sunansa ta hannun Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ba da umarnin siyan sabon adaidaita sau ga matashi Awal domin daina sojan haya, tare da alƙawarin ci gaba da karatunsa, a kamar yadda mahukuntan Arewa Rediyo da ke ɗawainiyar jagorantar karɓar gudunmuwa ga matashin. To sai dai Awal Salisu ya musanta rahotannin da ke cewa an bashi kyautar gida da kuma kayan abinci na tsawon shekara guda ga iyalansa da ke gidan haya da karatu har zuwa digiri na biyu.
A ko gwamnatin tarayya ta hannun ministan ƙwadago Simon Lalong ta gayyaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC wani taro dangane da shirin shiga yajin aikin sai baba ta gani. Ministan ya umarci ma'aikatar kula da harkokin ƙwadago da hudar masana'antu akan ta kira taron shugabannin ƙungiyar kwadagon ta ƙasa NLC a yau Litinin. Ya bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyoyin su zauna da gwamnatin tarayya domin warware dukkanin waɗansu batutuwa da ke gabansu da za a taimaka wajen kaucewa yajin aikin da ka iya kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasa. Idan za a yi tunawa da ministan ya gayyaci ƙungiyoyin NLC da TUC domin tattaunawa da nufin daƙile yajin aikin kwana 2 da aka gudanar tsakanin ranar 5 da 6 ga watan Satumba da muke ciki, amma ƙungiyar TUC ce kaɗai ta halarci taron.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar tattara kuɗaɗen shiga da kasafta arzikin ƙasa ta fayyace batun biyan 'yan majalisar dokokin tarayya da masu riƙe da makaman siyasa albashi mai gwaɓi. Shugaban hukumar Muhammad Shehu ya shaida wa kamfanin dillancin labaru na ƙasa Nana a Abuja cewa ba gaskiya ba ne cewa ma'aikatan gwamnati na karɓar albashi mai gwaɓi. Idan ba manta ba, a watan Yunin da ya gabata ne shugaban hukumar ya ce za a ƙara albashin 'yan siyasa da na ma'aikatan shari'a da kuma masu riƙe da makaman gwamnati da kashi 114 cikin 100. Ya ce albashin shugaban ƙasa Bola Tinubu bai kai naira miliyan 1.500 ba, yayin da ministoci ke samun ƙasa da naira miliyan 1. Sai dai Shehu ya fayyace cewa an ɗage yunkurin ƙarin albashi da kashi 114 bisa 100 ne saboda ƙalubalen tattalin arziki, inda ya ƙara da cewa karo na ƙarshe da aka yi ƙarin shine a shekarar 2007, kuma masu riƙe da mukamin siyasa ba sa samun maƙudan kuɗaɗe kamar yadda 'yan Najeriya ke zato.
Shi ko ministan ayyuka Injiniya Dave Umahi ya bayyana cewa gwamnati mai ci a yanzu ta gaji akalla naira triliyan 14 na bashin ayyukan tituna guda 2,604 da suka kai kilomita 18,000 daga gwamnatin Muhammadu Buhari. Ya bayyana hakan ne a ƙarshen mako bayan gana wasu ta farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke can Abuja. Umahi ya bayyana cewar ma'aikatarsa ta biya naira triliyan 4 daga naira triliyan 14 ga 'yan kwangila da suke bi bashi wanda suke aikin tituna a sassa daban-daban na ƙasar nan bayan da ya kama aiki daga ranar 21 ga watan Agusta. Tsohon gwamnan na jihar Ebonyi ya kuma yi nuni da cewar akwai yiwuwar a kawo ƙarshen waɗansu ayyukan tituna da aka shafe kusan shekaru 20 ana gudanarwa ba tare da an kammala ba. Haka kuma ya bayyana cewa ma'aikatarsa ce ta nemo hanyoyi na biyan waɗannan basussuka ga 'yan kwangila da kuɗin ya kai naira triliyan 4, inda ya ƙara da cewar har yanzu akwai sauran bashin naira triliyan 6.
Gwamnatin jihar Osun dai tana zargin an shirya wata makarkashiya a injin jirgin da gwamnan jihar Ademola Adeleke da wasu makarrabansa suka shiga a ranar 5 ga watan Satumba. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, mai magana da yawun gwamnan Olawale Rashid ya ce hadari ya kusan faruwa ne ƙasa da mintuna 2 da fara tafiyan jirgin a titinsa. Rashid ya ce matukan jirgin sun dakatar da tashin jirgin ne sakamakon hayaniya da injinan suka fara yi, inda ya ce an fitar da Adeleke da makarrabansa lafiya. Kakakin ya ce wani bincike na cikin gida da aka gudanar akan hatsarin ya nuna cewa an shirya wani abu cikin jirgin.
To su kuwa waɗansu 'yan bindiga sun kai farmaki fadar Olakalla da ke yankin Okallan a ƙaramar hukumar Efodun ta jihar Osun a ranar Lahadi, inda suka kashe wani mai neman gurbin karatu mai suna Ibrahim Kudus kafin daga bisani suka ƙona fadar. Kawun mamacin dai mai suna Jimo Kadiri ya shaida manema labarai cewa wani mutum ne mai suna Na'im ya jagoranci maharan, wanda shi kaɗai ne a cikin maharan baya rufe da fuskarsa. Kadiri dai ya bayyana cewa tun da farko waɗanda suka aikata laifin sun kai farmaki ne gidan basaraken na ƙashin kansa, kuma sun iske baya nan, kafin daga bisani suka wuce gidan mahaifinsa marigayi Obajimo a Diegon. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Osun Yemisi Opalola, ta bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda a jihar Kehinde Longe ya ziyarci inda al'amarin ya faru kuma ya tura ƙarin jami'an tsaro yankin.
Har yanzu dai a yankin kudu maso yamma, akalla mutane biyu ne ke tsananin jinya a wani asibiti mai zaman kansa bayan da wani ginin makaranta da aka mayar zuwa gidaje ya rushe a unguwar Ketu da ke jihar Lagos. Ginin, wanda ke ɗauke da ɗakuna sama da 800 tare da ɗaruruwan mazauna unguwar da aka fi sani da Adegboye Estate akan titin Odutan, ya fara rushewa ne a ranar Asabar da yamma sakamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i da yawa ana yi a Lagos. A ranar Lahadi da yamma, yayin da mazauna wurin ke ci gaba da ƙoƙarin kwashe kayan su, ginin ya sake ci gaba da rushewa ta wasu bangarori kafin ya rushe gaba ɗaya. Rahotanni sun ce harabar da lamarin ya shafa na ɗauke da tsaffin gine-gine da jami'an Lagos suka sanya wa hannu domin rushewa. Babban sakatare na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Lagos, Lasema, Dr. Femi Oke Osanyintolu, ya ce har yanzu, har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto, babu wani labarin mutuwar mutum sanadiyar rushewar ginin.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi Jamila Bio Ibrahim da Oyedele Olawande a matsayin babbar minista ta matasa da kuma ƙaramin ministan matasa. An bayyana sunayen nasu ne a ranar Lahadi a wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Mukamin ministan matasa da ya zama babu kowa bayan da shugaban ƙasar ya mayar da Abubakar Momo zuwa ma'aikatar raya yankin Niger Delta. Mutanen dai guda biyu da aka nada a naɗa su ne kafin majalisar dattijai ta tabbatar da amincewa da su, kuma idan ta tabbatar da amincewa da su ɗin, adadin ministocin Tinubu zai kai 47.
A wani labarin kuwa, shugaban kasa Bola Tinubu ya bar Najeriya zuwa ƙasar Amurka domin halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta tabbatar a jiya Lahadi. Ana sa ran shugaban zai gana da shugabannin ƙasashen duniya daban-daban da suka haɗa da shugaban Amurka Joe Biden da kuma Von der Leyen, shugaban hukumar tarayyar Turai. Kakakin shugaban kasa Ajuri Ngelale a cikin wata sanarwa ya ce shugaban kasa zai gana da Brad Smith, shugaban Microsoft na duniya, da Nick Clegg, shugaban kamfanin Meta Technologies. A goma ne dai ake sa ran shugaban zai gabatar da jawabinsa na farko a kwatar Majalisar Ɗinkin Duniya.
To labaran na barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ƙasar Congo ta musanta wata jita-jita da ake yadawa akan yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar ga shugaba Denis Nguesso. Ministan yaɗa labarai na ƙasar da Tare Mugwalla ya shine ya magana ta hanyar wani sako da aka wallafa a dandalin sada zumunta na X. Tun da farko dai waɗansu shafukan sada zumunta da rahotanni su da an tabbatar da cewar sun yaɗa rahotannin yunkurin juyin mulkin a ƙasar daidai lokacin da shugaban ƙasar ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 a birnin New York, yayin da rahotannin ke bayyana cewar ba a san ko su wane ne waɗanda suka yi yunkurin juyin mulkin ba. Wasu kuma rahotannin sun bayyana cewa kwamandan dakarun tsaron fada shugaban ƙasar ya taka rawa wajen yunkurin juyin mulkin, amma dai Mugalla ya bayyana rahotannin a matsayin na ƙarya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan majalisar wakilai sun koka kan sayar da motoci 82 akan naira miliyan 5.8 cikin shekaru 12 da hukumar kula da harkokin sufurin jiragen ruwa ta Najeriya NIMASA ta yi. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da darakta a NIMASA Chudi Ofodile ya sanar da sayar da hannun jari a yayin cigaba da zaman bincike kan a taɓarɓarewar dukiyar jama'a da hukumomin suka yi tsakanin shekarar 2010 zuwa shekarar 2022. Matakin na da nufin bankaɗo irin yadda ake gwanjon kadarorin al'umma ba bisa ka'ida ba da kuma rashin fitar da kuɗaɗen shiga da ake samu zuwa asusun gwamnati ƙarƙashin jagorancin Honorable Julius Ihebure. Honorable Ihebure ya bayyana cewa kwamitin na kula da hukumar NIMASA ya gano cewa an sayar da motoci ga wasu jami'ai da ma'aikatan hukumar. To sai dai Ofodile ya musanta ikirarin, inda ya dage cewa an sayar da su akan ka'ida.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, 'yar wasan Najeriya Tobi Amusan ta dawo kan ganiyarta makonni bayan da ta gaza kare kambinta na duniya bayan da ta kare a mataki na shida a wasan ƙarshe na gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya. Cikin minti 12 da dakika 33, 'yar wasan ta Najeriya ta lashe gasar Diamond League ta uku a jere a gasar tseren mita 100 na mata da aka yi a Budapest, babban birnin ƙasar Hungary. Rahotanni sun tabbatar da cewa ta kafa tarihi a gasar da aka yi a yankin Orient da kuma Amurka, inda ta lashe kofin duniya a shekarar bara. Amusan dai ta lashe kofin gasar Diamond League din ne ta farko a shekarar 2021 cikin dakika 12 da akalla cikin minti 12 da dakika 42, sannan ta kare kambinta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa da yardar Allah Wadal da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cikin nan gajimare a kan ma'aunin Celsius 33, yayin da Sokoto da Gombe za su kasance cikin nan ɗumi a kan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da Awka da ke jihar Anambra za su kasance cikin nan cida akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Oshogbo da ke jihar Osun da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin nan cida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana da Maradi da ke jamhuriyar Nijar za su kasance cikin nan gajimare akan ma'aunin Celsius 28.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar matashin matukin adaidaita sahu a Kano na samun goma ta arziki bayan da ya dawo da miliyoyin kuɗi da aka manta a babaran da aka hau. Gwamnatin tarayya ta gayyaci NLC akan shirin yajin aikin sai baba ta gani. Tinubu ya naɗa wasu ƙarin ministoci biyu, inda ya bar Najeriya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Amurka. Daga ƙetare kuwa, Congo ta musanta rahotannin yunƙurin juyin mulki.
Abinda wancan ya ce shi na ce, kirarin mai tsoro. Abinda wancan ya ce shi na ce, kirarin mai tsoro. Karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.